Bayan ka buɗe application ɗin naka, za su baka damar ka yi top get credit. Shi top get credit shine in sun baka shi zaka kira kyauta, in kuma su baka bai ka ƙara jiran su, ka ƙara taɓa wannan. Zaka taɓa wannan 100 time ɗin. Bayan ka taɓa 100 time, za ga lambobin suna tafiya. Bayan suna tafiya, duk lokacin da aka ce lambar ta tsaya, za su baka credit ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wannan bidiyon namu. Yau bidiyon da muka kawo muku yadda zaka kira kyauta da kowane layi a faɗin Najeriya. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Da zarar mun yi sabon shiri zaka na gani akan lokaci. Nagode, ni na ku Shamsu Isa mai tashar Ɗan Gaske Technology. A farko zaka shiga Play Store. Bari in buɗe data ta misali. Bayan na buɗe data ta, sai in zo in shiga Play Store. Bayan na shiga Play Store, sai in zo in rubuta a wajen searching, sai in sa free call. Bayan na sa free call, sai in danna kira misali. Ai danna searching, sorry. To bayan na yi searching ɗin free call, to za ga sun nuno min application da yawa. To sai in zo in shiga wannan zaɓi na uku ɗin. Bayan na shiga zaɓi na uku, to za ka yi downloading ɗin wannan application ɗin. Already daman ni na sauke shi akan wayata. Sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi kamar haka, bayan akwai wata saite-saite da zai nuna ma, duk da mun wuce su, mun kawo ma direct point ɗin ne, main point ɗin abin da muka zo za mu nuna ma a wannan tutorial ɗin namu. To wannan shine, ita ce siffar application na farko, siffar wannan application ɗin a farko. To akwai abin da ya kamata ka yi. Zaka zo nan gun kira, sai ka danna kira. Bayan ka danna kira, zai nuno ma empty. Sai ka zo ka taɓa wannan alamar plus ɗin nan, alamar keypad, sorry. Bayan ka taɓa alamar keypad, to ga wannan wajen da aka sa +234. To lambar da kake so ka kira, misali zaka iya kiran lambar Najeriya, lambar Indonesia, lambar duk wata inda a faɗin duniya ne zaka iya kira. Ka zo ka yi selecting ɗin ƙasar da kake so ka kira wannan mutumin da misali a ce ba ma a Najeriya yake ba, a Saudiya yake ko a America ko a China ko a London. Sai ka zo ka yi searching ɗin ƙasar da yake ka taɓa. To mutum da a Najeriya ne, kaga za mu bar shi a Najeriya. To bayan ka zo ka sa lambar sa misali haka, tunda za ga ba a sa dama zai an sa code, ba a sa zero a farko. Wannan ita ce lambar da zan kira. To sai in danna kira. Bayan na danna kira, an na samu wannan credit din, yawwa, in na samu credit ɗin nan, to already za su bani dama in yi kira. Wannan credit din zan ta taba wannan lambobin ne har in samu wannan damar. Bari in koma nuna muku yadda ake samun credit din. Bayan mun dawo, sai ka zo ka danna wannan alamar credit. Bayan ka danna alamar credit, to akwai gun da aka sa inviting. Wannan hi inviting na farko zan nuna ma, za ka yi sharing din wannan application din to WhatsApp ko to Twitter ko to Instagram ko Messenger. Bayan ka sa link din, duk mutumin da ya buɗe shi za su baka ₦500 ko 5,000. To bayan in ka samu mutane, misali mutum 5,000 suka yi download application din, za su baka ₦5,000 ko kuma su baka katin 5,000. To wannan shi ne bonanza na farko da zan nuna ma a wannan application din. Sai abu na biyu da ya kamata ka yi, tunda kai kira kake so ka yi, ba wannan aikin zaka je ka ci zaka yi sharing ka nemi jama'a su yi download din wannan application din ba. Kai kira kake so ka yi, ka kira wannan uwanka bayan katin ka ya kare, ko kuma in ce credit ɗinka ya kare akan layin ka, MTN ko Zain ko Etisalat. To za ka zo ka danna wannan get credit din. In ka sa get credit, za ga lambobi suna tafiya, za ga suna tafiya. To bayan lambar tana tafiya, kaga wannan zero kenan, wannan zero. To zan ƙara taɓawa har a zo a samu lambar da za ta zo ta tsaya ba akan zero ba. To lambar da ta tsaya ba akan zero ba, sun sa misali sun sa "Congratulations, you are get 25 credit." Sai ka sa enjoy. Bayan ka sa enjoy, za ka ga talla ya nuno ma. Already daman credit sun baka credit. Sai ka zo cancel wannan talla, misali kai closing videos. Bayan ka yi closing video, sai ka zo ƙara taɓa wannan get credit din. To do haka za ka ta taɓawa, misali kana taɓawa, kana taɓawa, kana taɓawa, kana taɓawa, sai ka samu in dai lambar tana zuwa ba a setin zero ba, za ka tara credit ɗin da za ka yi kira da shi ko waye, kuma ko tsawon minti nawa za ku yi da shi, kiran bare katse ba, sai dai in wannan credit da suka baka a wannan application ɗin. Kayan zama na samu yanzu ma na samu 28. Bayan na samu, kaga ga talla nan suna nuno min. To wannan ita ce hanyar da zaka tara credit ɗin. Bayan ka tara credit ɗin, so zaka ga sai ka zo ka taɓa wannan alamar kira ɗin misali, ko kuma ka sa get number sim. To akwai verification code da za su turo ma bayan ka saita wannan application din, sai ka zo ka sa shi a nan. Bayan ka sa, sai ka yi getting code.
Bayan ka yi getting code, to already daman ka yi linking da wannan lambar kenan, sai ka zo ka ƙara taɓa wannan. Bayan ka gama tara credit ɗinka already, misali bari mu koma nan, bari mu katse wancan ɗin, sai mu zo nuna muku. Misali bari in gwada kira, ga na samu 30 ma. To misali bari in sa wannan lambar. Sorry, na ce muku ba a sa zero ko? Kai, sauri. Yawwa. To bayan na sa, sai in ta danna kira. Bayan na danna kira, gahi sun sa wai in get credit to mene? To mu taɓa maga, to bare ba. To adadin credit da muka tara, sorry, bare ba mu damar mu yi wannan kiran ba. Sai mu ƙara koma mu ƙara tara credit. In har ka tara credit, zai baka damar ka kira kowa.